La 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 la, na ji na gani soyayya na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari, kin jiki zo masoyiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da mu ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Tambari. Did you listen to yourself carefully, so that mu gina rayuwar auren mu kafin mu fara tara yara? And who gave you that theory? Ta ina ake gina rayuwar aure ba tare da an tara yara ba? Tell me. Yana tsaruwa amsa me ya ida murya a tsawace da yayi necessitating ma Saudat. Duka ƙasa ta ta fashe da kukan nadama da takaicin kanta. Kasa ce mata komai yayi. He wanted knowing the doctor's name, but sai ya ga ai ba amfani mai kaya ya ce da doki, "Ga kaya na nan, ka yi sukuwa a kai." To shi mai kula da kayan waye shi da zai hana dokin yin sukuwa? Bar mata ɗakin yayi kawai, ya fita ya koma nasa ɗakin. He was tense and a little bit scared to let Saudat know about his plans for taking another wife, but yanzu da kunnuwansa suka ji mai offensive abin da ta yi, sai ya ji ta fitar mai a rai and ta ƙara mai ƙaimin yin gaban kansa na auren Ummita as his second wife. Throughout the night ba su nutsu ba ita da shi. Ita tana can tana kukan nadamar mugun shawarar zuciyarta da ta bi, gashi nan yayi resulting into wani irin mummunan tambari a zuciyar mijinta da bata isa ta goge shi ba sai yin Allah. Shi kuma yana nan yana wondering abin da ya rage ta da shi da har ba ta yi ƙaunar bashi farin ciki ba a shekarun ta farko a rayuwar aurensu ba. He thinks he is wild and difficult to handle, but a reality ba haka bane. Ammar happens to be the most simple and low ego type of husband da kowace mace za ta yi burin ya zama mijinta a rayuwa. Babu ruwan shi da zugin abokai akan takura mata ko a kaskantar da su don suna lacking wani abu, but wai kuma shine Allah ya jarabce shi da mace kamar Saudat, which in all ways ba su da abubuwa sama da uku in common. Daren nan Ammar ya ji duniyar ta mai zafi. He can still believe wai duk irin unconditional love da care da ya yi ta showering Saudat da su, ita bata gani ba. Ashe shi kadai ke begenta, yana mutunta soyayyarta a zuciyar shi. Da sanyin safiya ya fita ya bar gidan, ya je wata unguwa far from nasu a bike ɗinsa. Daidai wani gida mai babban golden gate ya tsaya ya yi parking bike ɗin nasa, ya sauko ya fiddo wasu keys a aljihun rigar kaftan ɗinsa, ya saka a ramin ƙaramin ƙofar gate ɗin ya murɗa. Tura ƙofar ya shiga, sai ya koma ya buɗe babban gate ɗin, ya dawo ya tura bike ɗinsa ciki, ya rufe gate ɗin, sannan ya rufe ƙaramin ƙofar as well. Gida ne da ya amsa sunansa gida, gida irin na masu shi da ƙyallen naira. Ba ƙaramin tsaruwa gidan nan yayi ba, tun daga gefen gate ɗin har ciki can ko ina flowers ne, grasses da aka yi trimming nasu suka yi kyau. Gidan na da tsawo da faɗi sosai, haka ya kasance gini ne irin na sama da na ƙasa, wato upstairs ne. Mostly ire-iren gidajen an fi samun sa a Abuja, Lagos da wasu highly fascinated places. Gidan ya gama tsaruwa, in ba wanda ya sani ba ne sai ya yi tunanin akwai mace a ciki, don an gyare shi tsaf, komai na walwali. Falo da ke nan babba cike da royal chairs da other interior decors. Ya shiga ya wuce zuwa wani ɗaki da ke nan ƙasan, sannan ya fito ya duba ɗayan kafin ya haura sama. Wani master bedroom ya fara saka key ɗinsa ya buɗe. Komai na ciki maroon ne da shades ɗin black. It is kinda unspeakable because yayi ne to the fullest. Kama daga asalin royal bed ɗin ɗakin har zuwa sauran kayayyakin more rayuwa da ke ɗakin sun yi ne daidai da ɗakin da tsarin ɗakin. Sannan ɗakin babba ne sosai, kayan ciki daidai misali, ba a hargitse da yawa ba. In fact, the room is somehow scanty but expensive and luxurious. Fita yayi ya shiga ɗaya ɗakin da yake facing wanda ya fita, nan ma abin kallo dan kayan ciki ma royal ne, sai dai na nan white ne. Komai na cikin ɗakin fari ne har curtains. Ƙare mai ɗakin kallo yayi, ya fita ya leƙa wani ɗaya da ke ɗauke da less bedroom decor, nan ma ya gama kallon sa ya dawo ƙasa gaba ɗaya, sannan ya zauna. Tunani mai zurfi ya yi a zaunen da yake, sannan ya fito ya fitar da bike ɗinsa, ya rufe gidan, ya koma main house ɗinsu. Ganinsa sai da Saudat ta yi kamar ganin annabi, don tun safe take neman shi but baya nan, amma ko kallo bata ishe shi ba, ya shige yi wanka ya fito ya bar gidan. Kamar za ta haukace haka ta yi ta kuka, tana faɗe-faɗe, tana regretting shawarar zuciyarta. A haka a haka sai da Ammar ya manna wa Saudat hauka na kusan sati 2 bai sauko ba, baya cin abincinta, baya mata magana, baya amsa gaisuwarta, bai zuwa kusa da ita. Haka abin ya ishe ta, ta kai wa mahaifiyarta kukanta, amma mahaifiyar nata ta bata laifi, ta mata faɗa, kuma ta ce babu ruwanta, ta je ta yi abin da ya dace da ita. Duniyar fa ta Saudat zafi, gashi ba ta da damar faɗa wa mother in law ɗinta rashin hankalin da ta yi, don ta san Ba ta da gaskiya. Haka ta yi ta zaman baƙin ciki da kunci, duk a dalilin gurguwar shawarar da zuciyarta ta bata. Aikin ma ba kasafai take tafiya yin sa ba, sai ya zama dole. Ta yi nadamar har ta gode wa Allah, but kamar status haka ko gezau Ammar bai yi ba na nuna ya san halin da take ciki. Shi nasa mission din a yanzu shine ya samu yardar Ummita ta aurensa, don soyayyarta ya gama yi mai da baibayi, baya ji ko ganin komai a matsayin hurdle a gare shi presently da zai hana shi auren Ummita muddin ta amince. Shi kuma he promised to cleanse her with his pure love and accept her as part of his faith, dan ba zai bari ta yi kukan gazawar miji ba. That the promise. Kuma yana roƙon Allah ya taimake shi ya cika mai burinsa akan Ummita. Tana zaune riƙe da wayar a hannunta, tana ta juya shi ita kaɗai a ɗakin, tana tunanin kalamansa na ƙarshe. "Think about it, just give it an extreme thought." Kuma juyawa ta yi akan kujerar sofa da ke ɗakin nata, tana nazarin kalaman nasa. For good 2 weeks kenan, kusan kullum sai ya kira ta ya mata hira. Ita dai tana sauraron shi amma ba ta ɗaukar abin da wani muhimmanci, until yau da tun safe yake ta mata kalaman cikin siga daban-daban, har dai yau ya bayyana mata abin da ke zuciyarsa da nufinsa a kanta. "I'm not ready for another relationship. No, I can't involve myself in another mess. Not possible marriage." Ta girgiza kanta tana mai kwantawa akan sofa, ta ajiye wayarta a gefe ta saman wata translucent mini table. Lumshe idanunta ta yi tana fatan bacci ya ɗauke ta, sai dai abin ya ci tura. She just can not spot out dalilinsa na son yin tarayya da ita after knowing her past. Kamar wasa haka ta raba dare tana tunanin shi. A wani part na zuciyarta na son yarda da shi, while a wani part kuma tana tsoron involving kanta a matsalar aure dan da ta yi a baya bata ji daɗi ba. Sai misalin ƙarfe 2:30, lokacin har idanunta sun yi luhu-luhu sun kumbura, sannan ta fara jin bacci na fusgarta. Ta farka a makare da safe, don ko da ta buɗe idanunta da nufin gyara kwanciyarta sai ta ga a inda baccin ya ɗauke ta, sannan agogon da ke manne a bango ita yake kallo directly. Hakan yasa tana buɗe idanunta sai ta ga ƙarfe 9 da mintuna kusan 10. Saurin tashi zaune ta yi tana addu'ar tashi daga bacci haɗe da yin miƙa. Ba sallah take yi ba, shi yasa lattin bai ɗaga mata hankali cancan ba. Duk jikinta ciwo yake mata ba kaɗan ba sakamakon bacci bisa sofa da ta yi a takure. Da ƙyar ta taka, duk tana jin jiri, ciwon kai. Haka ta isa bathroom ta yi stripping kanta. Kasa tsayawa ta yi da kyau ta yi, sai ta shige bathtub kawai ta kunna ruwa, babu komai ya mata yadda take so sosai, ta yi kwanciyarta a ciki kawai. Da haka wani sabon baccin ya sace ta ba tare da ta sani ba. Bacci mai daɗi take yi, sai dai wani mummunan mafarki da ta yi da Asif ya tsorata ta har ta tashi a firgice tana sauke ajiyar zuciya, cikin zuciyarta take addu'a. Sauri sauri ta fito daga tub ɗin ta yi wanka, sannan ta fito daga bathroom ɗin. Gaban mirror ta isa ta yi tsaye, duk ta ruɗe don mafarkin ba mai kyau bane. Daga bisani ta sauke ajiyar zuciya, ta zauna bisa stool ɗin mirror ɗin ta fara shafa da kwalliya ta yi mara yawa, sannan ta nufi closet ɗinta. Duk ta gama duba dubanta bata ga wanda ya mata a ranta ba. Tsaki ta ja ta koma kusa da akwatinta da ba kasafai take amfani da kayan ciki ba, ta buɗe don ko za ta ga wani ta saka. Tana buɗewa wasu set ɗin sweet girl suka mata haske a fuska. Saurin ciro su ta, riga ne da wando, rigar peach da touches ɗin pink, sai wandon dark blue. Sakawa ta yi, ta ɗau peach kimono ta ɗora a kai, ta yafa ƙaramin mayafi, ta saka takalminta, ta fito hannunta riƙe da waya. Hango su ta yi suna cin abinci a dining, banda Nana wacce ta tafi makaranta tun ɗazu. Ƙarasowa ta yi ta gaida su, ta yi joining ɗinsu suka ci gaba da ci tare. Sai da suka kammala sannan abban nata ya tashi zai fita dan akwai sa da meeting da yake son ya yi attend. Sun yi sallama har Amma ta raka shi, ta dawo ta zauna a dining ɗin ta ƙura wa Ummi ta ido. Daga dukkan alamu tana da matsala, ba da zurfin ciki ya sa ba za ta faɗa ba. Ita kuma ta yi alƙawarin ba za ta kuma bari ɗiyarta ta yi going through hard case ba kamar na baya. Matsowa ta yi kusa da ita tana dubanta, daga bisani ta riƙo hannunta cikin nata, wanda ya ba Ummi ta damar kallon mahaifiyar nata. "Me ke damin ki, Nuri?" Amma ta mata tambayar, sai ta kasa bata amsa har sai da ta kuma maimaitawa sannan ta amsa mata murya dan disashe. "Amma, wani ne ke son shigowa rayuwata. Ni dai ina tsoron yin wani relationship da wani, bana ji a jikina. I'm set for another serious relationship da zai yi leading ma aure. Not now. I'm scared. I just can't involve myself again. It's too soon." "And who said that it's too soon?" Amma ta mata tambayar immediately bayan ta gama nata bayanin. Kallanta ta yi sai ta kasa amsa mata, ta dai yi shiru. Nan Amman ta mata bayanin yanayin rayuwa a halin yanzu, kuma ta mata nuni da shekarunta da ke ja a matsayinta na mace, kuma tana zaune a gida almost 8 months kenan da faruwar abin da ya faru da ita game da mutuwar Asim. So it is higher time ta kuma buɗe zuciyarta, coping with the heartbreak she went through a last few weeks na discovering biological father ɗinta. Dole ta yi accepting wani a rayuwarta don ya ɗauke mata hankali daga stress Ɗin da ke nufota. Godiya ta ma Amma, sannan ta tambaye ta me ya kamata ta yi. Nan Amma ta ba ta shawarwari da suka dace. Suna tsaka da magana kiransa ya shigo, sai ta kashe wayar ta saka a silent gaba ɗaya. Murmushi Amma ta yi ta ce mata ta ɗaga wayar mana. Sai ta ji kunya ta kama ta, ta ki ɗaga wayar har dai suka gama hirar su, sannan ta tashi ta bar wurin. Da murmushi Amma ta bi ta yayin da take haurawa staircase ɗinta tana mai kara wayar a kunnenta. Nothing can make her happy sama da ta yi witness farin cikin diyarta, wanda ta hanya ɗaya hakan zai samu, kuma shine auren masoyin da take so har cikin zuciyarta. Auren Asim ya zo ne da gaggawa ba tare da ta shirya ta yi shawara da zuciyarta ba, but daga dukkan alamu wannan ɗin koma waye shi, it seems like zuciyar diyar ta yi na'am da shi and she is rest assured that zai bata farin cikin da bata samu ba a aurenta na fari. A ɗakinta ta dangana bayan rufe ƙofa da ta yi, ta zauna bisa gadonta da bata ma sami damar gyara shi ba yau. Shiru ta yi tana sauraron sa yana ta wanke ta da salon nasa soyayyar da bata taba gani ko jin irinsa a jikinta da kwakwalwarta ba. "I don't know if I am ready for another relationship, ina tsoro," ta faɗa tana leaning bayanta da gadon. On the other side of the phone, Ammar ne ya gyara zamansa bisa kujerarsa a boutique ɗinsa. Bayan ya gama digesting amsar tambayarsa da ta bashi, sai ya ce da ita, "Me yasa kike tsoro?" Shiru Ummita ta mai, sannan ta ce mai, "Saboda wanda na yi na farko ban ji daɗin sa ba, ya bar min tambari mai muni kuma har yanzu ban farfaɗo ba." Ajiyar zuciya yayi sannan ya ce, "Ban san wa zai shaide ni ba a gare ki, amma ni Ammaruddin na san am a loyal fellow, na san haƙƙoƙin ɗan adam ga ɗan uwansa, haka na san haƙƙin zaman tare, kuma I pray that after owning you as my wife in ƙoƙarta kwatanta miki haƙoƙinki da ya zama tilas a kaina ba tare kin yi kukan rashin wani abu daga gare ni ba. Wannan shine shaidar kaina da zan iya baki for now, sauran kuma sai Allah ya sa kin zo kin ganni da kanki." Murmushi ta ita ce, "Are you like bragging about yourself?" Darawa ya ɗanyi yayi juyi akan kujerar sannan ya ce, "Not at all, iya gaskiyar kenan, ki yarda da ni." Daga wayar ta ji ana cewa, "Ina Ammar yake?" Sai ta ce mai, "Neman ka fa ake yi." Gyaɗa kai yayi sannan ya amsa mata da, "Eh, masu siyayya ne, kin san halin wasu, in suka zo sai su ce lallai lallai sai ni za su gani. Abin ma annoying Saudat, but I pray that ke zaki iya controlling jealousy ɗinki." Murmushi ta ita ce mai, "To, sai an jima, go and attend to them first, sai an jima." Saurin kashe wayar ta tana murmushi, shi ma ya bi wayar da kallo yana murmushi. That day was so sweet to both Umita and Ammar, dan ita har ta shaida ma Fadila, wacce kwananta 5 kenan da komawa, dan Imran ya riga ta komawa gida saboda aikinsa. Ita ce ta tsaya don kuma kwantarwa da mahaifinsu da hankali. Ita dai Fadila gargaɗi ta mata akan ta yi a hankali don ta iya giving in completely in tana soyayya. Kar ta bari yayi breaking mata zuciya kamar yadda Asim ya mata. Sai da ta warware mata ko waye shi mai bibiyan nata sannan Fadila ta saki ranta har da addu'ar Allah ya sa kar a ɗibi lokaci mai tsawo gun saka bikin, dan dai ta matsi Umita ta zo kusa da ita a second time. Da dare bayan Justice Suleiman Abdullahi ya dawo ne Amma ke shaida mai hirarsu da Umita, sai yayi murmushi ya ce Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. A washe gari yayi kiranta akan maganarta da Ammar, inda ya mata tambaya akan zuciyarta ta yarda da shi ko a'a. Amsar ta dai shine eh, dan ta san ko a'a ta ce to shi eh zai ce, dan baya son ta ci gaba da zaman gida, ya fi so a ce yau ta yi aure, ita ma ta fara ajiye family ɗinta don su ƙara yawa from four to more greater number. Daɗi ya ji da ta amsa da eh, don haka ya bata time range akan su fahimci juna sosai in the next 2 months kafin manya su shigo lamarin. Amsa mai ta yi ya tafi, sai ya kira Amma ya faɗa mata yadda suka yi, har ya ɗora da arbar Alhaji Sabitu ya assuming responsibilities ɗinsa as her father ta wurin involving kansa a wannan bikin nata, but Amma ta ƙi yarda, ta ce ai bai san zafinta ba, yaya zai zama uba a gare ta a wannan lokaci? A taƙaice dai sai da Justice Suleiman ya yi da gaske kafin su yi drawing conclusion akan Alhaji Sabitu shi zai zama uba ga Ummita in maganar aurenta ya taso. Lokaci na ta tafiya har tsawon wata guda da satuttuka, relationship ɗin su Ummita na kuma bunƙasa. Wani tsakanin Ammar da Saudat abin sai a hankali saboda zafin da ya ɗauka da ita har ya kai matsayin da sai da ta yi involving mahaifinta a maganar, ya kuwa ba ta laifi, ya mata faɗa sosai haɗe da nuna mata ɓacin ransa, sannan ya kira Ammar ya bashi haƙuri. Bai ɓoye musu ba, ya shaida musu burinsa na ƙara aure tun ma kafin ya yi discovering abin da Saudat ta yi sakamakon tausayawa wacce zai aura. Ita dai uwa uwa ce, duk inda aka ce uwa to dole sai ta ji wani yanayi a yayin da ta ji za a yi wa ɗiyarta kishiya, but da yake Professor Lubabatu mai ilimi ce, sai ta danne zuciyarta ta kuma kira ɗiyar nata ta shaida mata komai haɗe da tursasa ta daurewa ko ya za ta ji, don tun da ya yi niyya to fa sai ya yi, bata isa ta hana sa ba. Shi kan Ambassador Haris fatan alkhairi ya mai da addu'ar zama da su biyun lafiya. A ranar da Saudat ta dawo gida bayan mahaifiyarta ta faɗa mata batun ƙara auren da Ammar zai yi, Sai da ta kulle kanta a ɗaki ta ci kuka sosai, sannan ta ba Ammar ɗin ɗakin ya maida nashi, ta saka mai kuka tana roƙon shi da ya janye batun ƙara auren. Ko gezau bai yi ba, ta ƙara ci kukanta gwanin tausayi, ta tashi ta bar mai ɗakin. It is not as if abin baya taɓa shi, but at least duk wani abin da za ta yi ya kamata a matsayinsa na mijinta ya san da shi. Ba siyanta ya yi ba, amma aurenta yake yi. Hakan ya ba shi damar mallakar kusan kaso 90 na rayuwarta da duk wasu movement ɗinta. Yau da a ganganci ta yi wannan abin, zai iya accepting kuskurenta. She did it intentionally, a hayyacinta, cikin rightful sense ɗinta ta yi. Hakanan tana ji tana gani ya yi forwarding maganar aurensa ga iyayensa, inda Hajiya Rashida, wacce ake kira da Fulani, mahaifiyar Ammar, ta nuna masa san bata yarda ba akan wannan cin fuska zai ma Saudat, dan ba ta san abin da ya faru tsakaninsa da Saudat ɗin ba. Shi kuma mahaifinsa ya ce in har hakan ya mai kuma matarsa ba ta da matsala da wannan nufi nasa, to he should go ahead, shi bai da damuwa. Haka Hajiya Fulani ta ki yarda, ba ita kaɗai ba, har da family members ɗin ma ba su yarda ba, duk ƙannansa ba su yarda ba, dan Saudat na musu halin dattako kuma ba ta jin kanta a diyar mai kuɗi. Elder sister ɗinsu ce kaɗai ta yarda ta goya mai baya, wato Amira. Ita ce ta zo ta mahaifiyar nasu bayanin abin da ya faru da Saudat ta yi a ɓoye ba tare da sanin Ammar ba. Sannan ta faɗa mata dalilin Ammar na son auren Ummita, har ta nuna mata arzikin gidan da Ummita ta fito da yadda ba ta da ɗagin kai, ita ma kamar Saudat, dan har ta fi Saudat sauƙi. Ita dai Hajiya Fulani ba wani gamsuwa ta yi ba, dan ta ji tarihin Ummita, haka ta san ita ɗin bazawara ce, kuma ga incidents da ya faru na kai ta prison da aka yi, har aka yi zaman shari'a a kotu da ita. So Hajiya Fulani has gone wild in her thought about Ummita. Big sister da ta san dama sai sun shata kafin mahaifiyar nasu ta amince da auren, sai ta rinka zuwa gidan akai-akai. A duk zuwanta sai ta sako maganar Ammar, hatta da Amatullah mai bima Ammar ɗin ta sauya aƙidarta na ƙin yarda da auren dan ba ta san alkhairin da ke cikin auren ba. Maryam dai ta ƙi kuma har yanzu ba ta yarda ba. Kasancewarta favorite ɗin Ammar, sai ƙin yardar ta yayi ta sagar mai da gwiwa, don kusancinta da Saudat duk yafi na sauransu. Ba ta so da yardarta a ci amanar Saudat kamar yadda take faɗa. Shi kuma iya gaskiyarsa kenan, auren Ummita babu fashi. In har mahaifinsa ya yarda kuma sisters ɗinsa biyu na tare da shi, to ya san mahaifiyarsa da sauran ƙannensa za su ma yarda ne. He just can't wait ya ji Ummita ta furta mai an ce manyan su su shigo lamarinsu. Duk kuwa da pressure da yake samu daga wurin Saudat da ƙannensa har ma da mahaifiyarsa, but hakan bai hana su jin shauƙin son mallakar Ummita. Yana gaban mirror yana kallonta tana ta turo baki gaba tana maganganu can ƙasa ƙasa, sai yayi kamar bai ganta. Cikin muryar bada umarni da jin kai ya ce da ita, "Na gaya miki kafin satin nan ya ƙare ki yi evacuating nan gidan, ki koma gidan da na ce Amjad ya kai ki, ki gani, kar ki ɓata min rai." Ai kuwa a wannan karan da ya kuma nanata mata kalaman da yayi, ta yi mai baitinsa tun ɗazu, sai tunziri ta shiga, ta zo ta tsaya mai tana jijjiga jiki ta ce, "Ammar, ka ji rantsuwar musulmi, to ni kam Saudat Haris Matawalle babu inda zan tafi, ni da gidan nan zama daram. Oh, so kake in koma can dan kai da amarya ku rinka musguna min, kuna min abin da zai rinka bata min rai ko? Da ka san babu su Hajiya a can in na koma, right? Oh, ka je can ka mori gidan kai da amaryarka, amma ban da ni Saudat, dan ba zan tafi ba." Tana gama faɗan haka ta fita. It has been while da magana mai tsayi mara daɗi irin haka ta shiga tsakanin su, to mai daɗin ma bai san rabansu da yin ta ba. Hakan ma mara daɗin ya jima ba su yi ta doguwa ba haka, sai yau da ya mata maganar komawa sabon gida. Ɗage kafaɗinsa ya yi, shi dama yi mata ya yi a matsayinta na babba uwar gida to become kafin Ummita ta shigo, don kar ya fara rashin adalci tun kafin ta shigo gidan. But kamar she is not interested ma ta yin nasa, so damuwarta shi babu ruwansa. Ƙarasa shiryawarsa ya yi, don dama a ɗakin nasa ya kira ta don a samu magana ɗaya, but aka ida da faɗa, don haka ya ƙarasa shirinsa. For long a cikin gida yake cin abinci, don irin fushin da yake yi da Saudat ba fushin da za a iya rarrashinsa a yanzu farar ɗaya bane, sai an jima. Maryam ce mai bashi abincin, but ita ma tun da ya ɗauko maganar ƙara aure wa antinta Saudat sai ta daina girka mai. Ya san dalilinta amma ya ƙyale ta, baya jin yana da lokacinta da na ƙannanta, sai ya fita harkar su. All he is after yanzu shine ya mallaki Ummita and nothing but that. Bayan ya fito ya ƙarasa sashen iyayensa ya musu gaisuwar safe, sannan ya juya ga mahaifiyarsa ya dube ta, sai ta yi kamar bata gan shi ba. To her greatest surprise, sai Ammar ya mata wani magana da ya saka ta juyowa ta dube shi. "Hajiya, ban taɓa saba miki ba, kuma bana fatan ranar da zan saba miki ta zo. In har auren nan bai miki ba ina iya haƙura, amma zuciyata za ta cutu, haka ni kaina zan cutu, don jihadi nake da niyyar yi, kuma na yi tsammanin za ki taimaka min mu yi tare, amma tun da auren bai kwanta miki ba ban isa in ci gaba da Neman sa ba, maybe ba alkhairi bane a gare ni. Wani sanyin jiki ta yi, dan dama duk cikin 'ya'yan nata in aka cire Amira babbar yaya, sai Ammar a hankali da haƙuri, kuma bai taɓa saba mata ɗin ba kamar yadda ya ce. But what if akwai alkhairi a auren, amma ita take yunkurin tauye masa nufinsa na alkhairi? Anya tana mai adalci kuwa? Shin har ina matakin assurance ɗinta ya kai na zai iya ci gaba da zama ba tare da ya bibiyi mata ba? Tunda har ya saka wa ransa, to mafi alkhairi shine ta bar shi ya je ya yi abin da yake so, ita kuma ta dage mai da addu'ar kwatanta gaskiya ko da ya auro yarinyar da yake da burin aura. Mahaifin Ammar ne ya dubi Hajiya Fulani, sai ya buɗe baki da nufin faɗin wani abu, but ya shiru ya bar ta, kar ya shiga tsakaninta da ɗanta. Ya fi so ta yi deciding da kanta. Kuma bai gama tunanin ba sai ya ji muryarta tana cewa, "Allah ya sanya alkhairi, Sadauki, ya sa yin auren ya zama alkhairi ba aka san haka ba. Kar ka manta baya kuma kar ka manta halacci. Saudat mutuniyar arziki ce, kai kanka ka san da hakan. To zai zama abu mara daɗi a ce dan kaya aure shikenan sai ka manta da ita. Ka ji tsoron Allah, ka kwatanta gaskiya. Allah ya maka jagora kuma ya mana baki ɗaya." Saboda jin daɗin kalamanta da addu'arta, sai ya tsinci kansa da faɗaɗa fara'arsa, ya amsa da amin, sannan ya sallame su ya fita yana jin daɗi, ya hau bike ɗinsa ya fice. Ya tayar kenan zai tafi, sai ya ga Maryam ta fito ta nufi wurin motar ta nan kusa da shi. Iya abin da ta iya ce mai shine "Good morning." Baya mood ɗin tsawatar mata dan farin cikin da yake ciki da Ummita ya kamata ya yi sharing, so he ignore her greeting, ya ja bike ɗinsa ya tafi. Ita kuma sai ta ga kamar fushi yake yi da ita, don haka a dame ta ƙarasa beauty spa ɗinta. Ranar tana abubuwa tana tuno yayan nata don rashin amsa mata gaisuwarta da bai yi ba. On reaching to his boutique, Ammar bai wani tsaya gaishe-gaishe ba, ya wuce direct inda yake mallakin sa ya zauna bayan ya yi gargaɗin kar a kuskura a dame shi. Ya ciro wayarsa ya kira lambarta da ya saving da Emerald, ya yi dialing, haka ya fara ringing, kusan yana gab da tsinkewa sannan ta ɗaga. Cikin magagin bacci ta yi sallama. Jin muryarta kaɗai sai da ya saka shi annashuwa da jin daɗi, sai ya amsa sallamar haɗe da yi mata "Good morning." "Morning, ya kake, ya gida?" Ta gaida shi, sai ya amsa mata da lafiya ƙalau. Daga haka ya fara janta da hira, tun baccin bai gama sakin da ba har ya sake ta gaba ɗaya. Sun jima suna hira, daga bisani suka yi sallama, ta tafi ta yi wanka, ta saka atamfa batik, riga da siket, ta ɗaura ɗan kwali, ta yafa mayafinta babba, ta fito da car key ɗinta ta nufi sashin mahaifiyarta. Bayan sun gaisa ta shaida mata tana so ta kai ma sai ma ziyara don sun jima ba su haɗu ba sai dai a waya. Permitting nata Amma ta yi da gargaɗin ta yi tuƙi a hankali. Da to ta amsa mata sannan ta fita. Samba da ya gaida ta ya fara tambayar inda za ta tafi, dan mutumin mutum ne shi mai abin dariya, sai ya ma baka dariya shi bai murmusa ba, dan gani yake bai yi abin dariya ba. "Samba mijina ne, kai da kake tambaya ta inda zan tafi?" Girgiza mata kai yayi, ta ce, "Good, to tafi ka yi aikin ka, ka rabu da ni." Zai yi wata magana ta nuna mai hanyar gate da hannunta. Shigewa motar ta yi, ta tada, ya buɗe gate ɗin, ta fita abinta. A hankali take tuƙin motar da kulawa. Ta ɗan ɗau lokaci kafin ta iso street ɗin Saima. Tana shiga street ɗin kiran Yasmin ƙawarta da ta samu a Saudiya ya shigo wayarta. Kallon wayarta sai ta ga sunan kamar ta ignoring, sai ta kai hannu ta receiving, ta saka a handsfree, ta mata sallama. Amsawa Yasmin ta yi, suka gaisa, ta hau tambayar ta lafiya, suka yi irin wannan rabuwa kamar ba su saba ba. Ita dai Ummita ta kawo inda take son zuwa kuma tana da buƙatar ta kira mai gidan da ta zo wurinta, sai ta ce mai Yasmin, "Can I call you back later? Then I'm busy right now." Da to Yasmin ta amsa mata. Daga haka ta kashe wayarta, ta kira Saima, ta shaida mata tana ƙofar gidanta. Da murna Saima ta fito, ganin da gaske sai ta sa aka buɗe mata gate, ta ƙaraso da motar ta ciki ta yi fakin. Kyakkyawar tarba ta mata, suka ƙarasa ciki, ta kawo mata abinci ta sai ta yi dariya ta ce, "Kamar ko kin san ban ci abincin safe ba, ina ta mafarki da girkin ki." A tare suka dara nan, ta yi serving kanta, ta fara ci tana santi suna hira har ta gama, sannan suka dawo sitting rooms inda suka shantake sai hira suke yi, inda Ummi take sanar da ita su fara shirin biki don zuwa Suleja ya kama su. Jin sunan Suleja sai ma ta dan saka serious face, nan Ummita ta yi murmushi ta warware mata komai, sai kuwa ta yi mamaki ta ce, "Ashe da biyu dama ya dage ya tsaya miki a kotun nan. Allah sarki, but I hope his wife will not haunt you. Kin san ki da sanyi kamar daskararren kankara." Dariya suka yi a tare sannan suka ci gaba da hirarsu. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wani littafi mai suna Tambari.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina nawa naki ne.